Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana hanyar da aka iya kashe duk wata kafa da ake ganin ka online, a WhatsApp ne ko a Facebook ne ko a Instagram ne ko a TikTok ne kuma a wani chatting haka. Da dama za ga mutum yana buƙatar ya ga ya hau chatting ɗin da ya fiye yi, yana so ya kalli wani bidiyo ko kuma ya yi wani abin haka. To amma da zarar ya hau kan wannan abin, ko in ce kan wannan social media, dukkan wanda yake online a lokacin shi ma zai gansa online ɗin. To za ga mutum yana ta turo ma da saƙo na magana, to kuma da zarar kai baka yi reply ba, za ga mutum ya jawo shi akan cewa kai baka yi reply ba kuma baka amsa masa sallama sa ba ko baka amsa masa maganar sa ba. To wannan hanya da na kawo mana, ba tare da mun yi amfani da wani application ba, zan nuna muku duk wata kafa da zaka iya kashe da zarar ka hau online ɗin ba za ka ganka online ba dukkan social media da na lissafo. Bayan kuma da hanyar da zaka iya rage shan data na wannan social media da muke yi. Idan kana so kalli bidiyo a TikTok ko a Instagram ko kuma a Facebook ɗin, ko kuma kana so kalli status a WhatsApp, akwai hanyar da zaka iya rage dukkan wata bidiyo da ka buɗe ba tare da ta sha ma data da yawa ba. Kuma ka iya kashewa da zarar ka hau ba za a ganka online ba. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Wani na faɗa muku a farkon bidiyon, wannan hanya za ta baka dama ne ka kashe wata kafa da ake ganin ka online a dukkan wani sassa na social media, na Facebook ne ko kuma Instagram ne ko kuma na TikTok ko kuma a WhatsApp baki ɗaya. Hanyar da aka bi shine za mu fara da Facebook. Abin da aka bi shine za ka fara hawa Facebook ɗin naka. Bayan ka hawa Facebook ɗin naka, ya danganta da wace waya kake amfani. Ina amfani da iPhone ne, amma kai idan kana amfani da Android, a can sama za ga waɗansu layuka guda uku, to sai ka taɓa. To amma mu da yake iPhone ne za ka gansa a ƙasa, to a kawai sai ka taɓa, sai ka nemo setting haka. Bayan ka taɓa, bayan ya buɗe maka, sai ka zo ƙasa za ga setting, sai ka taɓa setting and privacy ɗin. Bayan ka taɓa setting and privacy, a sama za ga setting normal, to sai ka taɓa setting ɗin. Bayan ka taɓa setting, to mafi yawanci akwai bambanci tsakanin setting ɗin iPhone da kuma na Android. To abin da aka yi, a can sama za ga wajen alamar searching, to sai ka taɓa, sai ka searching ɗin active device, sai ka searching ɗin active status ɗin nan. Bayan nan ya kawo ma, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa kawai sai ka taɓa gurin nan, bayan nan sai ka taɓa turn off. Da zarar ka kashe gurin nan shikenan, da zarar ka hau Facebook babu wanda zai ganka online, zaka dukkan wani abu da yake buƙata. Bayan nan idan kana so ka chatting ma ka iya tura mutum da saƙo, amma ba zai ganka online ba. Sannan za ku iya chatting da shi, idan ma ka sauka ba zai ga alama ka sauka ba. Duk wata kafa dai da ake ganin mutum online ba zai ganka ba. Idan za ka yi ta kallon bidiyo a cikin Facebook ɗin ba za ma a ganka gaba ɗaya online ba. Bayan nan ga duka wanda suke amfani da Instagram, bayan nan ga duka wanda suke amfani da Instagram, za su buɗe Instagram ɗin nasu. Bayan nan su ma na su buɗe profile ɗin. Bayan nan a can sama za su ga waɗansu layuka guda uku, bayan nan sai ka taɓa layuka guda uku. Bayan nan za ga setting, sai ka taɓa setting ɗin. Bayan ka ga setting za ga privacy, sai ka taɓa privacy. Bayan nan sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa za ga activity status ɗin, shi ma nan sai ka taɓa gurin. Bayan nan za ga gurare guda biyu nan, za ga dukkan sun yi ma bayani ta yanda idan ka kashe online ɗin, wanda kake so ya ganka online ko kuma da wanda baka so ya ganka online. To idan ka ga dama duka ka kashe duk. To idan ka taɓa na farkon nan shine gaba ɗaya ka kashe duk wata kafa, ko da a ce mutum ya follow ɗinka sannan ka yi follow ɗinsa ba zai ganka online ba. Idan kuma kana so ka bari iya kawai inda kake buƙata ganka online, sai ka kashe guda ɗaya. Amma kawai shawarar da zan baka, kawai sai ka kashe na farkon nan. Kana kashewa shi ma na Instagram ɗin ba za a taɓa ganin ka online ba, saboda akwai hanyoyin da mutum yake gane mutum yana online, ko da a ce wani kalar waya yake amfani da ita, ko da a ce yana amfani da wani application na wanda zai ganka online, in dai kashe nan ba zai ganka ba. Bayan nan ga dukkan masu amfani da TikTok, shi ma nan za su buɗe TikTok ɗin. Bayan sun buɗe TikTok ɗin kamar da suke gani, Za su buɗe profile ɗinsu.
Ya ne, ya ne, ya ne.
Bayan sun buɗe profile ɗinsu, a can sama za su ga waɗansu layuka guda uku. Bayan nan sai su taɓa haka. Bayan sun taɓa za su ga setting and privacy ɗin. Bayan nan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, idan kana so ka rage wa TikTok ɗin naka, bayan nan abin da aka yi shi na ga privacy, bayan nan sai ka taɓa privacy ɗin. Bayan ka taɓa privacy za ga activity status ɗin nan, bayan nan sai ka kashe gurin nan. Kana kashewa shi ma TikTok ɗin nan, duk wanda yake online ko wanda kai following ko kuma wanda ya yi following ɗinka ba zai ganka online ba, saboda akwai hanyar da shi ma TikTok kwanan na fito da shi. In dai kuna following ɗin juna, to in dai ka kawo online kuwa za ku ga juna a tare a lokaci ɗaya. To hanyar da aka iya ragewa TikTok ɗin naka shan data shine shi ma nan zaka ɗan koma baya. Bayan ka ɗan koma baya zaka je ƙasa haka. Bayan ka je ƙasa za ka ga data saver ɗin.
Nan bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa data saver, kawai sai ka kashe gurin nan. Kana kashewa, to za ka ta kallon bidiyo da data ka ba tare da data ka tana ta yawan karewa da wuri. Bayan nan, ga duka wanda suke amfani da WhatsApp, shi ma za su buɗe WhatsApp ɗin kamar haka. Bayan sun buɗe WhatsApp ɗin, shi ma za su nemo wajen setting. Bayan sun nemo wajen setting, za su ga account, ko in ce za ga account, sai ka taɓa account ɗin haka. Bayan nan za ga privacy, sai ka taɓa privacy ɗin. Bayan ka taɓa privacy, da farko abin da aka yi shine za ga last seen ɗin nan, to sai ka taɓa last seen. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa nobody. Kana taɓa nobody, babu wanda zai ga yaushe ka sauka ko kuma yaushe ka hau. Bayan nan kana so ka ƙara da hanyar da ka iya kashewa baki ɗaya, za ga read receipt ɗin nan, shi ma nan sai ka kashe. Amma idan ka kashe wannan, idan misali ba ga mutum online ba ko kuma ba ga yaushe ya sauka ba, shi ma nan ba zai ba ga yaushe ya sauka ba. Sannan idan ka kalli ka buɗe mutum status, ba zai ga ka buɗe masa status ba. Amma kai ma idan mutum ya kalla ya buɗe masa status, ba za ka ga alama ya buɗe masa status ba. Kashe read receipt ɗin nan wanda muka fara kashe, wanda muka kashe na biyun nan. Don kuma kana so misali kawai baka so a ganka last seen ɗin, shine ka bar shi a nobody, nan kuma sai ka bar shi a kunne. Amma idan kana so gaba ɗaya ka kashe, to kawai wannan abin za ka kashe baki ɗaya. Hatta idan ka kashe gurin nan, ka je wajen status, za ka ga wajen alamar status ɗin naka ya nuno ma babu wanda yake kallon wannan status ɗin. Amfanin wannan read receipt ɗin nan kenan. To hanya ta biyu, ko in ce hanya ta ƙarshe wadda zan fara nuna muku, na manta a Facebook yadda aka iya ragewa wannan Facebook ɗin naka shan data. Shi ma nan sai ka koma cikin Facebook ɗin naka. Bayan ka koma cikin Facebook ɗin naka, ka dawo baya setting ɗinka. Sai ka dawo cikin Facebook ɗin naka. Bayan ka dawo, shi ma nan sai ka ƙara taɓa inda muka ƙara koma. Bayan nan sai ka yi ƙasa haka. Bayan ka shigo cikin nan kenan, za ga mobile data use ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa. Bayan nan za ga data saver ɗin nan, sai ka taɓa gurin. Kana taɓa shine duk wani abu da kai a cikin Facebook ba zai sha ma data ba. To waɗannan hanyoyi ne su baka dama su rage ma shan data, sannan duk inda ka hau online ba za ka ganka online ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.